لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina, muna yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da wannan babban gidan talabijin Alwisal a kuma daidai gaban da muke bayani akan alwala walbara. Idan ban manta ba, can baya mun yi bayanai masu gamsarwa gwargwadon hali akan shi wannan wato ainihin a karatu na wala albara yana da alaƙa kus da kus da wato ainihin kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin kalma ce wacce take haɗe waɗanda suka ambace ta, ta mai da su yan uwa, yan uwantakansu ha tafi irin yan uwantaka na wadda aka haifa uwa ɗaya uba ɗaya. Sa'an nan tana kyama, tana ƙi ga duk wanda ya tawaye ko kuma ya ƙi wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce kyama da ƙi, wannan ko ba ana nufin cewa ƙulla gaba ko zalunci ko tauye haƙƙi ko kashewa ba tare da wato ainihin haƙƙi ba. To a yau ma insha Allahu, bi izinin Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu yi bayani a gurguje akan abin da ya faru a Makka na wadda shi ma ke da alaƙa da alwala walbara. A sanin mu ne cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an haife shi ne a Makka, ya rayu ne a Makka, mutanen Makka sun san shi, kuma amanansa ta sa suka laƙaba mai suna Al'amin, bayan iyayensa suka mai suna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba baƙo ba ne a Makka. Ɗabi'unsa nagari nagari wadda Allah ta'ala ya ba shi a cikin Alƙur'ani mai girma sun bayyana tun gabanin wato ai mai saƙo. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle Allah ya maka wato ainihin kyauta na halaye nagari nagari wadda ba su irguwa. To wannan manzo wanda shine manzo na ƙarshe, muna sane da irin karɓuwa da ya samu a Makka gabanin saƙo. Muna kuma sane a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kusan saukar mashi da saƙo na musulunci, yana zuwa garo Hira a nan cikin Makka, cikin duwatsun ta je yana ta ibada, yana kusantan Allah Tabaraka wa ta'ala, yana ƙara wato ainihin shiri na karɓar wannan saƙo. To lokacin da Allah ta'ala ya saukar da wannan saƙo, Jibril alayhi salatu wassalam ya zo mashi, ya ce da shi iqra, ya ce ma ana bi ƙari, iqra ma ana bi ƙari, iqra ma ana bi ƙari, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wayannan su ne ayoyi manya manya guda biyar wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda a dunkule ma'anansa shine yayi karatu, yayi karatu da sunan ubangijinsa da ya halicce shi. Wannan shi ke sa mu musulmai, ɗabi'ar musulmin ƙwarai a ko'ina yake yayi karatu, domin ba kuskure aka yi ba da aka so mashi da ayoyin da ke bayani akan karatu. Hatta tauhidi wanda zai zo ya gina al'umma a kai, ba da ayoyinsu aka so masaukar mashi wato ainihin sako ba. Wannan shi ke nuna duk musulmin da ba karatu yana iya rasa tauhidinsa bai sani ba. Domin me? Domin karatun ke tabbatar da ingancin wannan tauhidin. Wannan karatun ke ingantar da sallah, Shi ke tabbatar da azumi ya daidaita, shi ke sanar da kai zakka, shi ke karanta da kai aikin haji, shi ke baka bayanan dukkan abin da Allah ta'ala ya ce a yi da kuma abin da ya ce a bari a bisa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka wa'annan ayoyin da aka saukar ba a saukar da su ba a rashin wato ainihin tsari. Suna kan tsari na duk musulmi da wadda yake a yau da wadda zai zo a gobe, dole ne ya ginu akan karatu. To shi sa yanzu za ka ga da yawa cikin musulmai ana ta rigima da su akan abin da bai kamata a yi rigima ba. Idan ka bincika mafi yawanci rashin karatu ke jawo shi. To a wannan gaba na karatu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zanto shine farkon wanda aka ba mu ilimin karatun addini a wannan al'umma tamu, al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ba farau ne yake ba shi, annabawa magabata ga baki ɗayansu an masu falala na ilimi. Babu wani annabi wanda ba a bashi ilimi ba. Walaƙad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Allah ta'ala ce mun wa Annabi Dawuda da Annabi Sulaimana mun ba su ilimi, falala ce babba. Sai suka yi godiya na musamman da Allah ya fifita su a kan wato bayansa muminai saboda an ba su mene ilimi. Shi sa Allah ta'ala ke cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Shin kana daidaita mutane ne masu ilimi da marasa ilimi? Shi sa mu a musulunci ba ilimin Qur'ani ko sunna kaɗai ba, a'a, ilimi na zamanin nan ya kamata mu ne a gaba a likitanci, a karantarwa, a ilimin handasa, wato ilimi na wato ainihin a gine-gine, da ilimin sarrafa injinoni, da ilimin kera kere-kere na jiragen sama. Duk mu ya kamata a same mu, saboda ilimin nan da aka ce a nema na a yi karatu ba a rarrabe shi ba, kowane irin karatu mai amfani ya kamata a ce mu ne a gaba. Wannan gaba ya faru a Makka na ilimin manzo sallam da ƙoƙarin kuma ya shirya shiri mai ƙarfi na fuskantar barazana na waɗanda za su yi ƙyamansa da ƙyaman saƙonsa, wadda shi ne abin da ya shafe mu a wannan gaba na alwala walbara, jibanta, soyayya, taimako, tsayawa tare da mutum, da kuma ƙiyayya da gaba da yaƙan mutum. To bisa wannan ilimi da yake Allah ya ɗora shi a kai, sai Allah ta'ala ce da shi kuma to ya kira jama'a. Wa anzir ashiratakal aqrabin. Duk wannan ya faru a Makka. Ka karantar da 'yan uwanka makusanta. To a wannan gaba ba za mu tsallake Darul Arqam ba. Gaba ne mai muhimmanci a tarihin wato ainihin musulmi a Makka. Wannan Darul Arqam nan musulmai ke taruwa don a karantar da su ilimin addini. Annabi sallam ya daɗe yana karantar da jama'a a wannan gida. Daga mutum ya shigo a gaya mai kalma, in ya karɓa ya so matsayuwa a kan wannan addini na musulunci. To ga aya an saukar na isar da saƙo ga 'yan uwa. A lokacin ne Annabi sallam ya tara mutanen Makka, musamman 'yan uwansa, ya hau kan Safa, ya ce da su, idan na ce maku akwai mayaka suna nan za su kawo mana hari, za ku yadda? Suka ce za mu yadda. Ya ce me yasa? Suka ce ma jarabna alayka kadhiba, ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba. To a nan gaba akwai muhimmanci mai da'awa, mai kira ya zanto mai gaskiya. Ko da ku ana ƙinsa, za a mai shaida in ana son shaidan gaskiya na cewa shi mai gaskiya ne. Suka faɗa da bakinsu, sai ya ce to al'amarin ba haka ba ne, ina kirayan ku ne ku zo ku anshi wannan addini wadda Allah ta'ala ya sanar da ni in sanar da ku, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan aka samu ɓangare na 'yan ƙi da 'yan yadda, masu ƙin wannan addinin da ƙyamansa da kuma da suka yarda da shi.
To kuma daman tafiya ce tun asali ta gaji duk wanda ya riƙe wannan addini a kyamace shi, a tsane shi, a ƙulla mai sharri kala kala. To shi yasa wannan gaba yake da muhimmanci na wa kake so, wa kake ƙi, wane ne ɗan uwanka na haƙiƙa, wane ne maƙiyinka na haƙiƙa. Saka ba wani abu ne wanda ke sabo ba. Shi yasa Allah ta'ala yake tabbatar mana a cikin Alƙur'ani mai girma. Qad kana lakum uswatun hasana fi Ibrahim wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. Wannan irin ɗaukan matsayi na wa kake so wa kake ki, kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ɗauki irin wannan matsayi, ya zanto ma a lokacin shi kaɗai ne, babu kowa tare da shi sai Allah. Allah ta'ala ce to mafi kyawun abun koyi gare ku yana ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ta yaya? Yayin da ya gaya wa mutanensa gabaki ɗaya, gaba ɗaya gaya musu, inna bura'u minkum, ai mu ba mu ba ku, saboda ba za mu bauta ma gumaka ba mu, ku ko za ku bauta wa gumaka, mu za mu bauta wanda ya halicce mu, ku za ku bauta wa abin da aka halitta, mu za mu nemi agaji wajen Allah, ku za ku nemi agaji wajen wato shedanu, mu za mu nemi taimako wajen Allah, ku za ku nemi taimako wajen abin da Allah ya halitta. Kaga tafiyar ba za ta zanto ɗaya ba. To ba ku ma har abin da kuke bautawa ma ba mu wasu, abin da kuka riƙa koma bayan Allah, to baicin ba mu ba ku, to mu ba mu ba su wa'annan abubuwan su ma. Wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum, mun riga tuni mun kafirce muku. Kuma gaba da ƙiyayya ta riga ta tsoro, babu abin da zai girbe ta har abada, sai dai ko sharaɗi ɗaya, idan kun zo kuka yi imani. Shi sa ba daidai ba ne musulmi ya dinga ɗaukan baƙin gaba da ɗan uwansa musulmi don an samu saɓanin fahimta ko bambancin ra'ayi. Ya ɗauki irin abin da aka ce ya ɗoran ma wadda bayi son Allah, wadda bai yarda da Allah bai kifa ma wancan. Wannan alama ce ta rashin karatu da jahilci da kuma ƙarancin sanin ma'anan alwala walbara. To Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam shi ya zanto abin koyi ga dukkan al'ummomi da suka zo a bayansa, hatta al'umma Annabi Muhammad sallallahu an umurce mu da mu koyi da shi musamman a wannan gaba da ya shafi alwala walbara. To har yanzu muna Makka idan ba ku manta ba, da na ce mana ana Darul Arqam, ana karantar da mutane wannan kalma ta tauhidi. Wannan karantarwan sai ya jawo aka raba Makka gida biyu, masu faɗin kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da masu ƙinta da yaƙanta. Sai kuma aka yi rashin sa'a, yawanci waɗanda suka karɓi wannan kalma a Makka masu rauni ne, amma shugabanni da sarakuna da manya-manyan attajirai suna ɓangaren gumaka. To wannan kamar yadda ambata mana sai ya jawo aka samu ƙiyayya da gaba ta kai ga ana ta'azabtar da musulmai irin su Bilal radiyallahu anhu, an mashi azaba kala-kala. An ɗauke shi an ɗora shi akan turɓaya mai tsananin zafi na Sahara, an tuɓe jikinsa domin ya ƙonu sosai. An samu wannan duka a Makka. Amma ina ne za mu fahimci alwala wal bara a nan yayin da ake mashi irin wannan gallazawa? A daidai wannan lokacin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wanda shi balarabe ne, ba kureshe ne, mai asali ne a cikin Makka, shi kuma Bilal radiyallahu anhu shi baki ne, mutumin Afirka ne. Amma da yake akwai soyayya jijjibanta tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Bilal radiyallahu anhu, kaga sai ya zamanto shi ne ya fanshe shi a hannun 'yan uwansa, za a ce ba na addini ba, Larabawa wanda suke gallaza mashi. Kenan alwala a nan shine soyayyan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da Sayyidina Bilal radiyallahu anhu, duk da ba kabila ta hada su ba, ba yare ta hada su ba, wannan kalma ta hada su, sai zanto ya bayyana karara.
Saɓanin abin da wa'yancan suka yi wa Sayyidina Bilal radiyallahu anhu, irin su Ammar, irin azaban da aka mashi, har ma azaban ta kai azaba bayan awa iyayensa Ali Yasir kenan. Manzo sallallahu ya zo ya same su ya ce sabarkum Ali Yasir fa inna mau'idakum aljanna, ku yi haƙuri, alkawarin da Allah ya muku aljanna. Har suka mutu cikin azaba. Shi karan kansa Yasir ɗin aka kashe shi wajen azaba, ita ma iyalinsa Sumayya ita ma aka kashe ta wajen azaba, ɗansu Ammar shi ma azaban ta kai azaba, har ma ya ambaci kalma tasu cikin ɗimuwa, cikin rashin sani. Allah ta'ala ya saukar da aya na tabbatar da son sa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi. Allah ta'ala ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ba a yadda ka ambaci kalma ta kafirci ba kowane irin yanayi, sai dai wadda aka tilastawa irin su Sayyidina Ammar radiyallahu anhu, ba a cikin wato ainihin so ba, wa'annan Allah ta'ala ya masu ahwa. Duk a nan abin da zaka tace shine a daidai wannan gaba ƙiyayya ne ƙarara, wadda babu abin da ya ja wannan ƙiyayya illa sun faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu. To abin takaici a yau, domin idan muna kawo tarihi dole mu dinga aunawa kuma da abin da ke faruwa mu a tsakaninmu. Abin takaici irin waɗanda ba su yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka yi wa musulmai da sahabbai, shi kuma ake samun yau waɗansu ke dankara ma 'yan uwansu musulmai. Babu abin da ya jawo wannan illa ƙarancin karatu da fahimta. A daidai lokacin da kuma za ka samu wani musulmin ya je ya manne ma wadda ba shi ne musulmi ba, duk abin da yana so, yadda suke cin abinci da hagu yana so, yadda fatansu su fari ne yana so ya ƙona nasa ya zama nasa, yadda gashinsu matanmu gashinsu daban da gashinmu, gashinmu mai kyau baki mai kyau, sai su nemi sai sun ƙona sun maida, wato dole sai mun zama nasu. Saɓanin abin da ake karantarwa a wala walbara, nasu nasu ne, namu namu ne. Duk babu abin da ya ja wannan illa ƙarancin karatu da sanin muhimmancin wannan gaba ta so da ƙi, wadda gaba ce wadda yake gaba ce ta aikin zuci, gaba ce ta aƙida, wadda ayyukan zuci yana saurin fitar da mutum daga musulunci fiye da ayyuka na gaban jiki. Domin idan ka yi mummunan itikadi ko ka yi aiki, aikin a banza yake. Domin mummunan itikadi barnan da ke jawo mutum ya rusa mutum gaba ɗaya fidda shi daga musulunci. Misali yanzu in ka ɗauko wanda ya zina, ya yadda zina babu kyau, yana na musulmi, fasiki ne babba, Allah kaɗai san irin abin da zai masa. Amma in ka ɗauki wanda ya ce bai ma yi zinan ba, amma ya ce shi bai yadda zina ba kyau, aka ce ƙur'ani ne faɗa, ya ce a shi bai yadda, kaga nan ya kafarta, bai ma yi ba. Wancan ya ma yin ma ya samu daɗin da ake samu in ya samu, to amma kuma yana na musulmi. Saboda mai itikadin zuci, shi a zuciyarsa bai yadda ba, hukuncin Allah ne bai yadda ba, kaga ya fita musulunci. Shi wancan ya yadda amma ya taka. To shi yasa dole ne mu ba da lokaci na karatun fahimtar aƙidan musulunci yadda yake, yadda aka zauna a Darul Arqam. Ba ina cewa ne kowa ya bar garinsu ya zo Makka ya zo ya shiga Darul Arqam ba, a'a, amma ya zanto akwai wani lokaci da ka bayar na waɗanda 'yan Darul Arqam suka bayar a ƙauyenku, a birninku, a wani waje ne, a masallaci ne, a wani waje ne da zai zanto kana fahimtar menene wannan addinin. To 'yan uwa masu girma, Allah ta'ala ya ba mu sallallahu umarni na ya fito fili ya isar da saƙon. Fasda bima tumar wa a'rid anil mushrikin. Wannan shi ma gaba ne a Makka, gaban i'rad, wato gaban juya baya wa dukkan wani kafiri a gaya mashi musulunci. Kuna sana cewa duk da irin wato matsi da musulmai suka fuskanta a Makka, suna son junansu. Misalai suna da yawa na jibantan junansu da son junansu. Wannan wahalar da suke sha ba ta hana su suka zamanto 'yan uwa ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su yan uwantaka mai ƙarfi na son juna, domin shi ke tabbatar da cewa mutum ya fahimci wannan addini, addini ne wanda duk wanda ya shigo shi kun zama ɗaya. To insha Allahu a wannan gaba da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan Allah ta'ala ya kaddara dawowar mu insha Allahu, kar ku yi nisa, za mu ɗora daga inda muka kwana.